Sarkin malaman Gaya zai rufe tafsiri kwararre.
Malam shi yanzu zai zauna ya yi bayani ‘yan uwana kan kuma Alƙur'ana da tafsiri ma ƙwararre.
Sarkin malaman Gaya zai rufe tafsiri kwararre.
Gashi kuma ya yi babban shiga har ma ya sa babbar riga kamar wani sarki don koga wallahi shehi.
To in ba sarki ba ne.
To ai sarki ne ku gane, to ai sarki ne ku gane, na malamai kowa ya gane, dole na sa sunan kwararre.
Sarkin malaman Gaya zai rufe tafsiri kwararre.
Sarkin malaman Gaya
zai rufe tafsiri kwararre.
To ai sarki ne ku gane, na malamai kowa ya gane, dole na sa sunan kwararre.
Sarkin malaman Gaya zai rufe tafsiri kwararre.
Sarkin malaman Gaya
zai rufe tafsiri kwararre.
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ƙara ma lafiya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ƙara ma lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي يسر ولا تؤسر. نعم.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني.
فيقول ne
فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله
خبير بما تعملون.
الله أكبر.
To waɗannan su ne ayoyi guda uku na ƙarshen suratul munafiqin. Surun da suka gabata sun nuna irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya fallasa kuma ya kunyata munafikai. A inda suka ɗauki alwashi cewa idan sun zo Madina za su fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa daga garin su kore su, sannan kuma ba za su ƙara taimakawa ko ciyarwa da wani sahabi ba muhajiri Sai dai idan ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya daina mar biyayya. Shi kenan, wato ba za su ba su abinci ba, ba za su taimaka musu ba, kuma sannan sai sun fitar da su. Kuma kamar yadda aka sani cewa wacce ce babbar siffar munafiki shine yin zikiri kaɗan. To saboda haka sai wa'yannan ayoyi sai suka zo da jan hankalin muminai kan lalle lalle kada su yadda su yi halaye irin na munafukai. Munafukai dai su ne wanda suka yi imani da baka, amma a zuci suka kafirci. Masu girman kai, waɗanda su ba za su ciyar da dukiyarsu saboda Allah ba. Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqnakum qalu, a suratul Yasin, idan an ce ku ciyar da dukiyarku, to sai su ce, to yaya za a yi mu ciyar da, ba kun ce Allah ne yake arzuta ku ba? To saboda haka, in antum illa fi dalalin mubin. Anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, ma ciyar da wanda idan Allah ya ga dama zai ciyar da shi. In antum illa fi dalalin mubin. Suna gaya mumine wannan ai hadda annabin da ya faɗi wannan, da aka saukar da wannan aya cewa suna cikin ɓata mabayyani. To shine Allah ta'ala yake cewa a wa'annan ayoyi cewa lallai mumine su siffattu da siffa ta yin zikiri, kada wani abu shagaltar da su, ko da yaushe su zama masu yin zikiri. Na biyu kuma har yanzu su ciyar da dukiyarsu ba kamar irin yadda su munafukai suke yi ba. Su ciyar da dukiyarsu saboda tsarkakewa dukiyar, saboda bin umarnin Allah subhanahu wata'ala, saboda tausayawa talakawa, saboda kuma taimakawa al'umma ta musulmi irin yadda za su kasance masu dogaro da kansu. Duk wanda bai yi ba fa, sai ya yi ladama daga baya. To kar ku yi ladama kamar irin yadda munafukai suke yin ladama duk lokacin da mutuwa ta zo musu. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka gaskata da Allah subhanahu wata'ala, kuka gaskata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka gaskata da Alqur'ani, la tulhikum amwalukum wala auladukum, kada dukiyarku ko ƴaƴanku ko duk wani abu dai da kuke ƙauna ko kuke so ko kuke aiwatarwa, tulhikum, zama cewa sun shagaltar da ku an zikirillah, da barin zikirin Allah. To kun ji yadda muhimmancin zikiri ke ko? Wani abu ne Allah ta'ala ya ce kar matanku da ‘ya'yanku da dukiyarku da komai da komai shagaltar da ku, lalle lalle ku riƙa yin sa. Wanda idan an ce zikiri, bayan zikiri ɗin irin wanda ake yi na baka, wanda babbar kalma wacce a duk a cikin Ƙur'ani ba kamarta, irin la ilaha illallah. Saboda haka ita ce ta haɗa siffa biyu, zikiri ce kuma Ƙur'ani ce.
Saboda haka kar ku shagalta da zikiri, kar ku shagalta ma dukkan waɗansu kuma abubuwa wanda suka shafi ibada, abin da ya shafi sallah ne, abin da ya tasbihi ne, karatun Qur'ani ne, kar ku shagalta da wannan. Kar waɗannan su shagaltar da ku gabarin yin wannan. Waman yaf'al zalika, amma wanda dukiyarsa da ‘ya'yansa suka shagaltar da shi gabarin zikirin Allah, fa'ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne cikakkun taɓaɓɓu a duniya da lahira. Kasirar duniya wal akhira, kasiru a duniya wal akhira, sun taɓe a duniya da lahira. Saboda haka sai me? Wa anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga cikin irin abin da muka arzuta ku. Mimma, ba an ce ka ɗebi dukiyar gaba ɗaya ka bayar ba, a daga wani abu. Nan ana nufin zakka. Lalle lalle kasance ku fitar da zakka. Da mutane suna fitar da zakka kamar yadda ya kamata, da a duniya yanzu a al'ummar musulmi ba matalauci ko ɗaya. Don ƙa'idar yadda take, duk inda aka shekara 4 ana fitar da zakka daidai, to ba za a sake samun matalauci ba. Duk wanda ka je za ka bayar zakka ya ce ina da ko bara ne ka zo ko bara wancan da amma yanzu in kana so ni ma sai na baka na fitar ko ina fitarwa. Hadisin Mu'adh bin Jabal zuwa Yaman da manzon sallallahu alaihi wasallam ya tura shi. Mun faɗi wannan a can baya. Shekarar farko ya karɓi cewa abin da aka umarce shi ya karɓi dukiya daga hannun mawadata ya ta ga waɗanda suka kasance fakirai. Suka da suka ba zakka ya raba wa mutane matalauta. Shekara mai zuwa ya sake karɓa ya raba musu, sai ya kasance waɗansu wannan da aka ba su ɗin ma har ma sun wadata. Sai wasu aka samu, wato dai aka samu dai kashi 3, kashi 1 duk sun wadata, saura kashi. A shekara ta biyu zama saura kashi 2 ne kaɗai matalauta. A ta uku saura kashi 1. A ta huɗu shi kenan ba sauran matalauci. To haka ƙa'idar take. Ka fitar da zakka, ka tsarkake wannan dukiyar taka. Galibi masifu, bala'ai iri-iri da suke afkawa dukiyoyi da masu dukiya a sanadiyar dukiyar har abada ba za ka ga wannan ba. Shi ne a wani baiti na nake cewa mai dukiya zo nan in baka ishara. Ka taimaka wa waɗanda ke da larura. In ka yi wannan ba ka ƙara asara. Wallahi Allah ko ya ƙwayar zarra, kuma dukiyar duk lokaci ta riɓanyu. Abin da ka ci ka sha ka ce masa ɓarna, sai wanda ka bayar kake amfana. Duk shekara wani kaga sai ya suna. Ga malamai tara can a tsagin waina, kuma ga gida can ɗungurin na marayu. Mai dukiya, ita dukiyar nan taka, kar kai zaton kai kai kaɗai aka baka. Abin da ka ci ka sha kawai ne naka. Sauran amana ce ka sa a hannunka. In ka ƙi baiwa masu su, ka toyu. To babu mai su sai marar galihu.
Mai doke mako ba shi ko da ahu, idan ka gani da tagiya ko walhu, samu ya daga masu Allahu, waɗanda harkokinsu ba su rayayyu. Kuma ga nan barjak, Ilahu yakan ce, duk wanda ya sadaka fa ya ba rance, ranar biya ba yadda zan yi in mance. Ran lahira aibinsu duk su suturce, na saka shi aljanna gida na fiyayyu. Jama'a ku saurare ni, zan muku zance. Dukkan abin da a yanzu nan zan ce, kar ku yi zaton ba ni na ƙago don nufin ku amince. Na gan shi ya fi 100,000 a rubuce. Faɗar ta'ala ce ta wuce ku ta sayu. Idan ka ɗau sadaka ka bai mabukata 700, Allah yakan ninka ta. Tafi Suratul Baqara a can ka karanta, nan za ka gano ainihin magana ta. Ƙarfin batun Allah ya fiye kayu. Idan kana tsoron ka afka masifa, ko in kana matse ne kana son ƙofa, ka juri yin sadaka ga kasassu fa. Ni Yusufu Ali ba sani zuzzurfa, ni ne kira bisa taimakon gajiyayyu. Saboda haka duk ga su nan wajen shekarun kan haifi kowa a nan gurin galibi na faɗi wannan. Kuma gidan rediyon nan wanda ga 2IC wanda shine na biyu a shugabancinsa a halin yanzu, Malam Nuhu Gudaji. Na karanta wannan tun wajen 1972 a gidan rediyo ba ɗaya ba. Duk ranar Alhamis da ƙarfe 5:30 muke zuwa na jagoranci mawaƙa, fi har da Alhaji Mudi Sipikin, wajen gabatarwa da irin waɗannan waƙoƙi da muke yi. Tun lokacin Haji Muhammad Yakasai, Allah ya gafarta masa, shekaru 2 nan Allah ya yi masa rasuwa, da kuma Maitama. Tun lokacinsu. Su Mamun Baba Ahmad. To, saboda haka, kamar yadda aka ji, ko da yaushe a haka nan muke ƙoƙarin dai faɗakarwa. To, saboda haka ashe, waɗannan baitoci suna fassara, suna ƙara yin bayani ga masu hali su riƙa taimakawa waɗanda ba su da shi. Idan suna haka, dukiyar tasu ta tsarkake, kuma su su kasance cikin aminci, kuma sun bi umarnin Allah subhanahu wata'ala, wanda in ba su yi haka ɗin ba, haka nan dukiyar za a mulmule ta. Wata ayar ta ce a ɗaura musu a wuya, sai yi ɗauwa ƙona ma bakilu bi yawmal qiyama, zama wuta miciji wanda zai ta sa ransu har abada a cikin wutar jahannama. Wata kuma ta ce, alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah, suka ɓoye dukiyar, suka taskace, kamar a yanzu su ɗiba su kai wata ƙasa su ɓoye, ko kuma gashi nan duk banki akwai zamba dubu ajiyayyu. To Allah ta'ala ce irin waɗannan fa bashirhum, ai musu albishir, gatse ne ai albishir da sai ka ji kaman wani abu ne zo mai ko a Bi azabin alim, da azaba mai raɗaɗi, yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Dukiyar sai a saka ta a cikin wutar jahannama ta gasu ta gasu, sannan a zo a yi ta musu lalas irin wanda ake yi wa jaki, irin wuta ɗin nan, ta fuska, ta kwiɓi, ta baya, wato ta duk ɓangaren da miskini sukan zo neman taimako yana hanawa. Duk sanda ake ɗana musu a ce to haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskace kuka hana fakirai daga ba ku ba sai dai gidan ƴaƴanku. To fa zuƙu ma kun takanizun, ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna ɗanɗanawa. Irin ayoyi da hadisai na manzo sallallahu alaihi akan wannan suna da yawan gaske. Amma da ba a fitarwar fa, in an samu kai masu fitarwa ɗin wayanda ‘yan tsiraru ne, alal misali. To akwai kuma miliyoyi waɗanda su kuma ba sa fitarwa kamar yadda ya kamata ɗin. Idan sai dai kawai idon sani. Ba da hukumar zakka ba, duk masu dukiya ne suke kaiwa. Sai ‘yan kaɗan, ‘yan kaɗan ɗin ma kuma su ɗibi wannan kaso su bai hukumar, wannan kaso kuma su bai wa inda aka saba baiwa. Saboda ya kamata musulmi, ko don saboda su ci riba biyu, ga dukiyar a duniya su yi wadaƙa yadda suka ga dama, a lahira ma kuma ya kasance su yi wadaƙa yadda suka ga dama. Saboda haka akan samu ɗan aljanna a duniya, ɗan aljanna a lahira. Mai dukiya ko mai mulkin da ya adalci ya ji daɗinsa da girmamawa da mutunta a duniya, a lahira kuma har yanzu ya shiga gidan wata girmamawar har yanzu. Don adalci da shugaba zai yi na rana ɗaya ya fiye ibada shekara 1000 ma. Kullum azumi, kullum dare sallah, me ya fi wannan riba? Kuma akwai wanda za ka samu shi ɗan aljannar a duniya amma kuma ɗan wuta a lahira, mai dukiya ko mai mulkin da bai bi tafarkin Allah ba, a lahira kuma shi shiga wuta. Ko ka samu wanda ya kasance ɗan wutan ne ma a duniya, kuma ɗan wutar a lahira. Shi matalaucin ne. Kuma sannan bai dogara da Allah subhanahu wa ta'ala ba, ƙila yana bin waɗansu hanyoyi ya ƙi yin tawakkali. Bayan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki alƙawarin kowaye ko menene zai ciyar da shi a duk inda yake, baya mantawa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitabin mubin. To amma kun ta ka yarda da wannan alƙawari na Allah ɗin, yake bin waɗansu munanan hanyoyi wai don ya samu abin masarufi. Duk hanyar da ka bi, duk muninta, duk abin da ka aikata, abin da Allah ta'ala ya rubuta tun kana cikin mahaifiyarka da wata 4, ba za ka samu ƙarin ko da ƙwaya ɗaya ba, ko da ƙwayar zarra, shi ɗin ne dai. Kuma haka nan ma in ka bi kyakkyawar hanya ɗin, shi ɗin ne dai za ka samu. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ajmilu talab. Yanzu nan mala'ika Jibril nafasa arrau'i isanar da ni cewa zafin nema baya kawo samu. To tunda yake haka ne, to fa ajmilu talab, ku kyautata nema a bi kyakkyawar hanya. Allah ta'ala yana cewa ku ciyar kafin ranar ladama ta zo. Ku ciyar daga abin da muka arzuta ku. Ɗan kasan da aka ce ku bayar. In kana da miliyan kai abin da za ka bayar 25,000.
Kai Allah ya baka miliyan, ya ce kuma ga fakiri wanda in ka bashi ka bi umarni na, kuma duk abin da ka bashi naira ɗaya ce sai Allah ya ninka maka 700 riba. Bayan falalolin da suke ciki. To kaga ai ba ci aka ce ibada dukiyar ba, sai ya kasa 40 fa tukuna ibada ɗaya. To haka yadda addini yake da sauƙi ƙwarai da gaske. Allah ta'ala za ka yi mar aiki kaɗan, shi kuma ya baka lada da yawa. In fa baka yi ɗin ba kuma, bayan wannan garaɓasa da za ka samu a duniyar lahira bayan ka yi, ga yaban bayan Allah, ga addu'arsu. Duk wanda ka bewa sadaka ka ba shi kyauta, idan yi ma addu'a, wannan addu'ar karɓaɓɓiya ce. In baka yi ba fa to wa zai maka? Wataƙila ma sai a riƙa yin mutum mummunar addu'a. To, saboda haka ku ciyar daga abin da na baku. Min qabl an ya'tiya yawmun, tun kafin wata rana ta zo, ko min qabl an ya'tiya ahadakumul maut, tun kafin ɗayan ku mutuwa, alamun mutuwa su zo masa. Fa yaqula rabbi laula akkartani, sai ce ya Ubangiji ma ina ma za a ɗan jinkirta mini ila ajalin qarib, zuwa ɗan wani ɗan lokaci, fa asaddaqa, yanzu ina ladama da ban fidda zakka ba, da ban yi sadaka ba, ina so a ɗan jinkirta mini na yi sadaka, na yi hajji, wa akun minas salihin, in zama nima daga cikin salihai. Allah ta'ala ce ina, walan yu'akhkhira nafsan idza jaa ajaluha. Ai idan ajali ya zo, Allah ta'ala baya fasawa. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah yana da basira, yana da experience wannan. Duk abin da ka aikata a zahiri ko a baɗini, ya san haƙiƙaninsa, don shi kai ko ba saboda shi kai ba. Waye fallasa munafikai? Ba shi ba ne? To ai saboda yana da experience, dan ka zo kana da kalmar shahada, dan ka zo kana sallah, ai zai duba zuciyarka to da gaske ne ko kuwa ba da gaske ba ne. Yana da wannan dama. Saboda haka Allah ta'ala duk abin da kuke aikata yana da experience a kai. Zai gano in dan shi kuke ko in ba dan shi ba. Har ma idan zakkar kake fitarwa, in saboda shi kake yi, ya sani. In kuma dare ya kake yi, ka yi, ya sani. In baka yi ba kuma, ya san dalilin da ya sa baka yi ba. Zai hukunta ka gargwadon yadda ka ƙudurce a zuciyarka. Saboda haka wajibi ga masu dukiya lalle lallai ya kasance su yi wa kansu ƙiyamun laili, su kare kansu daga shiga wannan ladama. Wa hum yastarikuna fiha. Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na. Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah a fitar da mu daga wutan nan, da yanzu mun gane za mu yi kuma aiki kyakkyawa. Awalam nu'ammirkum, kun yi da Allah ya faɗa su mala'ika su kafiri. Awalam nu'ammirkum, ba mu raya ku ba ne?
Yatazakkaru fihi man tazakkara. Duk wanda zai yi tunani, mun ba shi dama, mun raya shi don saboda ya gano me yafi ya yi, me bai dace ba kar yi. Waje akumin nazir, masu wa'azi, manzo sallallahu alaihi wasallama, ko furfura ko wani abu ne wanda zai iya nuna alamun mutuwa fata kusa. Shi ai tunda ne wannan ni na fita, fazuku, sai kuma ku ɗanɗani azaba. Amma da zalimin nasir, a zalimi ba shi da wani mataimaki da zai fitar da shi daga azabar Allah. Kamar yadda muka ji dai wa'annan ji su ne wa'annan ayyuko, ba tsallake wata aya ba ko? Haka sai hadisi na Ibn Abbas yana cewa wato babu wani abu da mumini idan ya zo da mumini zai nemi ya yi ladama, ya nemi Allah ya dawo da shi duniya, sai abubuwan nan guda biyu. Duk wanda Allah ta'ala ya ba shi dukiya yana da damar da zai iya zuwa hajji, duk sharaɗan sun kammala, amma bai je ba, to shi ma sai ya yi ladama, ya nemi a dawo da shi duniya ya yi aikin hajji. Haka duk wanda Allah ta'ala ya baiwa dukiya bai fitar da zakka ba, dukiyan nan ta kuɗi ce, ta dabbobi ce, kaddara ce, duk irin abin da ake fitar da zakka, amfanin gona, sai bai fitar ba, to sai ya nemi Allah ya dawo da shi duniya don saboda ya fitar. Amma wanda zai fatan in ya dawo duniya ɗin, an ba ta hanyar ladama ba, sai shahidi. Shi shahidi ko da shi so yake sake dawowa duniyar a sake kashe shi saboda falalar da ya gani ta shahada. Shi yasa ga dukkan manya-manyan mutanen duk yawanci za ga shahada suke. Shi manzo sallallahu alaihi wasallam shahada ya, sai na Abubakar shahada ya, sai na Umar shahada ya, sai na Ali, duk shahada suke. Sun ga duk ka kashe su. Manzo sallallahu alaihi wasallama nama da ya ci na wannan ba Yahudiya da ta nufin kashe shi don ya samu shahada din, shine ya yunƙuro lokacin da yake cutar ajali wanda ya zama ajalinsa. Na ga har wani yana ƙaryatawa. Abin da nake kira da shi ma yi magana daga ƙarshe, duk irin mutanen nan na ganin ya kamata a rabu da su, a daina yi musu wani raddi. Allah subhanahu wata'ala wanda shi ya halicci kowa da kowa, an zage shi, an ƙaryata shi, an yi marƙage, yana da damar da idan ya ce kun, duniyar ma ta halaka gaba ɗaya, amma duk ya ƙyale su, yake ba su abinci, yake ba su iska suke shaƙa, ya ci gaba da raya su, suke yin abin da suka ga dama. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu an hawa in huwa illa wahyun yuha. Amma ku duba irin yadda har yanzu kana buɗe kafofin yaɗa labarai sai kun ga waɗanda suka yi masa mummunan zagi da mummunan ƙage a nan ƙasar, a Najeriya, gashi nan kace-kace. Yadda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam mai wannan kyakkyawan hali, mai wannan siffa, mai wannan matsayi, in har yanzu ana nan ana zaginsa, in har yanzu ana nan ana mar ƙage, in har yanzu ana nan ba a yarda da shi ba, yana da miƙiya. Ka dubi sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai shi kaɗai ne kawai ya shiga duniya yana ta wa'azi ko kuma ya zari takobi shi kaɗai yana yaƙi da kafirai. Sahabban su suka taimaka musu. Ƙur'ani ya nemi cewa a kyautata musu.
Nassin Ƙur'ani, Suratul Hashari, Suratul Tauba. To amma an daina musu ƙage, an daina zagin su. Dukkan tarihin salihan bayi zaɓaɓɓu waɗanda su ne makusantan Allah subhanahu wata'ala, ka taɓa ganin wanda ba a yi wa ƙage? Ka taɓa ganin wanda ba a ƙaryatawa? Ka taɓa ganin wanda ba a zagi? To bare kuma ni awa. To daga duk mai zagi je ya ta yi, duk mai ƙage ya je ya ta yi, duk abin da za ka faɗa faɗi. Magana ma da nake da na saka abin nan ma tun da an samu wata guda, na ma janye wannan. Ƙofa yanzu a buɗe take. An san da shekara da shekaru cewa ni ba wai ko zagi ko ƙage in damu da shi ba. Ka yi zagin, ka yi ƙagen, ka yi tsinuwar, ni abin nake so to bayan duk ka gama sai ka kawo wata hujja wacce ta soke tawa, ko kuma kai ga hujja gun, ko ga littafi kai ma, ko ga aya kai ma, ko ga hadisi, ko ga zancen wani malami. To amma ai kaga ai ba a taɓa samu ba. Ko? To saboda haka ai ɓata ma lokaci ne wannan. Ɓata lokaci ne. Kawai rabu da su kawai. Mu kuma in kai ka taɓa ganin kamar wai abin nan haushin kare ya saka wata ya ƙi fitowa don yana jin tsoro kada, don yana jin tsoro kada kare ya masa haushi. To in yayi yawa me zai same shi? Shi Allah subhanahu wataala ɗin shi ne ya halicce mu gaba ɗaya. Kuma kowa ya wajabta masa abin da zai yi. Ya umarce shi da abin da ya hana shi. In kai kaga cewa ba za ka bi umarnin Allah ɗin ba, ba za ka hannu ba, to ai kuma wannan ruwanka. Saboda ga zarata nan waɗanda ina ganin suna ta mai da martani kullum aikinsu, kai ka ce ba sa aikin komai, irin sun Sheikh Saidi Abba Faida. Allah sa yana nan gurin. Sani Garba Abu da kuma Sani Idris. A'a, Muhammad Sani. Muhammad Idris, duk ina ganin su. Zainab Jibril. Ina ga suna ta fama da irin waɗannan. Inda za ka yi, ai da za ka yi, tunda na ce kafin ka ce za ka yi min raddi, me littafin da na faɗa shi ya faɗa, ƙur'ani ne, hadisi ne, wani littafi ne, shi za ka yi wa raddin tukunna. Amma ba ni da na karanta kamar sauran mutane su ma da suka karanta ba, ka ce kuma ni za ka ware daga waɗanda suka karanta wani littafin suka gaya wa jama'a, kuma ni za ka ce ƙarya nake, a kaina za ka huce. Saboda mun faɗi dai falaloli na zikiri ƙwarai da gaske. Ko ba komai, yawaita zikiri zai kai ka aljanna, babu shakka ba kokwanto, kuma sannan ya baka yarda ta Allah subhanahu wata'ala. Wazzakirin la kafirin wazzakirat, masu yin zikiri da yawa maza da masu yin zikiri da yawa mata, a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ta'ala ya tanadar musu da gafara da lada ko mai yawan gaske, aziman, aljanna ce, yardar Allah subhanahu wata'ala. Irin waɗannan ayoyi, idan ana cikin fagen fama na yaƙi, Allah ta'ala yana cewa mayaƙa, yaƙi babban abu ne, amma abin da zai taimaka muku ku yi galaba da abokan gabarku sai zikiri. Ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu. Ya ku wanda kuka yi imani, idan kuka gamu da abokan gaba, fasbutu, kada ku ji tsoro, ku dake.
Ku tabbata a inda kuke. Wadhkurullaha kasiran, ku yi ta yin zikiri da yawa, la'allakum tuflihu, za ku yi galaba da su. Irin su la'alla wa asa na Allah ta'ala, shi wannan wai ba ana jin ba ne ko za a'a, tabbas ne. In dai za ku tsaya ku dage kuma sannan kuna zikiri da yawa, to ku za ku yi galaba da abokan gabar taku. Ana yin yaƙi kamar yadda a Suratul Nisa'i aka kawo salatul khawfi. To bayan duk an gama yaƙin, tsoron ya wuce, to fa iza qadaytumus salata, in kuka idar da sallah, fa zakurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ku yi ta ambatan Allah subhanahu wata'ala, kuna tsaye ne, kuna zaune ne, kuna kwance ne. Duk littattafan tafsiri sun ce ai ala jami'i ahayanikum, a duk halin da zama kuke ciki. Kamar yadda yake a cikin Suratul Nisa'i. Ali Imran na cewa ma wa'inda suke zikiri su ne ulul albab, su ne waɗanda ya kasance masu yawan hankali. Ulul albab su waye? Kamar an yi wa Allah ta'ala ta mace, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne waɗanda suke ambatan Allah, suke zikiri a zaune, a tsaye, a kwance. Littattafan tafsiri sun kawo wannan. Tafsirin Malam Mahmud Rabi, shafi na 557, ana iya duba shi. Yana ce babu wanda zai kasance ya zama wai akwai wani hali wanda ba zai zikiri ba, sai dai idan wannan mahaukaci ne, illa maglubun ala aqlihi. Duk halin da ke ci, halin fushi, halin farin ciki, halin rashin lafiya, halin lafiya, halin tafiya, halin zaman gida, halin mai, duk halin da kake ciki, in dai ba ka zama baka da hankali ba ne, halinka ya gushe, hankalinka ya gushe, to ku ba ɗauke ma zikiri ba. Saboda Allah ta'ala ce ya ilmi amru zikrullah zikiran kasira, shi mai yawa yake so zikiri. Zakiru ba shi ba ne mai zikiri ba, ai shi ma Allah subhanahu wa ta'ala yanzu in faɗi wannan kalma ita ma da Allah wanda yake yin abu ba za a ambace da wannan siffar ba. Fadhkuruni azkurkum. Ai ko wannan ma mutum ya riƙe ta ishe shi hujja. Allah ta'ala ya ce ku ambace ni ambace ku. In ka ambace ni a zuciyarka, ni ma na ambace ka a zuciyata. In ka ambace ni a jama'a, ni kuma na tara mala'iku na maɗaukaka na ambace ka ni ma. Amma zikirin. Haka duk in ka duba cikin Ƙur'ani haka za ka yi gani. Wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyukan addinin sun yawa, ayyukan nan, azumi, zakka, ni abin da nake so ka bani wani abu guda ɗaya wanda zan riƙa in ta yi. Yace wannan kake so? Eh to, liyakun lisanuka rataban bi zikrillah ko min zikrillah. Kullum harshen ka ya zama ɗanye a zikirin Allah, wato kai ta yi, kada ma yawunka ma ya bushe, kai ta zikiri kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da za a ce wani, ku duba amfanin ciyar wannan, amma yana daga bangon gabar yana raban zinare, yana ta raban zinare har ya kai bangon yamma, wani kuma yana yin zikiri, to mai yin zikirin ya fi shi lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa fa da irin ladansa a inda yake yin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bambancin zikiri da wanda baya yi kal hayyi wal mayyit. In dai ka gane bambancin macecce mushi da mai rai, to haka bambancin mai zikiri da wanda baya yi. Wanda yake yin zikiri Shine rayayye, wanda baya yi shine matacce. Saboda haka Allah ta'ala ma ya tsayar da tashin kiyama ba za a yi shi ba sai idan in ba masu zikiri a bayan ƙasa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a, ba za a yi tashin kiyama ba mutukar dai cewa a bayan ƙasa akwai wanda suke cewa Allah Allah Allah. To ga inan da yawa. Sannan wani kuma ya zo ya ce dan saboda kana zikiri ce kuma a'a kar ka yi, kuma ya aibata ka, kai kuma sai ka ji tsoro sai ka daina. Shi aka aiko maka, shi ne Allahnka, shi zai baka lada, in ba kai ba shi zai ma mummunan sakamako. To ina ruwanka da shi? To abin da nake so na ƙarshe ne, kamar na ta duba wannan zafi da akwai wani shi ma hadisi da aka samu daga manzo sallallahu alaihi wasallam na wata muhimmiyar addu'a wanda wani bawan Allah ne ya kasance abokan gaba suka kama shi har sai da yayi shekara 20 ya bar gidansa. Shekara 20 bai dawo ba. To ne yana wannan kurkuku kawai sai ya ji wani tsuntsu yana karanta wannan addu'a, yana binsa, yana binsa, yana binsa, yana binsa har ya iya ta. Shi ne shi ma sai yake yi, yana yi, yana yi, kawai bai auni ba, kawai sai ya gan shi kawai a gidansa akan katanga. Ya fada gidansa. Mutanen gida suka yi murna bayan banda da sun firgita. Allah ya haɗa shi da iyalansa, suka ci gaba kuma da zama na alkhairi. To, abu na biyu na ita wannan kisa, akwai wani balaraban ƙauye ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, an yi sallah, ya ci gaba shi kuma da yin nafilarsa. To lokacin da yake nafila to sai ya karanta wannan addu'ar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ajiye mutane ya ce idan ya idar ku kawo min shi. Da ya idar da sallarsa ya gama aka kai shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, an dace kuma a daidai wannan lokacin an kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama wani dunkulallen wani katon zinare, abin shi ne babbar dukiya ta da. Saboda haka yana zuwa sai ya ɗauka sai ya bashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko ka san meye dalilin da yasa na baka? Yace a to ai saboda da ƴan uwantaka, sada zumunci, ya ce wannan ma da matsayinsa, amma na baka ne don saboda iya lafazinka da iya maganar da kake yi wa Allah subhanahu wata'ala. Wani mutum ya je aikin haji, daidai irin wajen shan nono da ake shan nono, Hajar Aswad, sai kasance yana yin ko a Multazam yana yi wannan addu'a. Sai wani shehu malami da tijo da ya gama ce, zo kai ku a ina ka samu wannan addu'a? Ya gaya mu, ce shi dai wannan mutum sai ce a'a, gaskiya ni asalin abin nan a bakin wani tsuntsu in ji ta. Ce ka yi gaskiya, ai wani tsuntsu ne da yake can ƙasar Indiya, shi ne yake yin wannan addu'a. Saboda ga gaya masa irin falalar wannan. To ita ce ɗin nake so, wajen akwai ta a takarda hakan nan. Na nemi ko da ma mai Da akwai mai wasalin a wani ɓangare na wani tafi, amma tun da yake sai da na da zan sai abin ya faɗo min. To shi ne yasa ba wai shiryawa ne akan cewa dama za a zo ba. To shi ne wanda shi hadisin shi ne a cikin littafin da Sheikh Yusuf bin Ismail Annabahani, shafi na 62, wanda amma wajen sharhi ne, ba wajen ainihin gurin addu'ar ba ne, yana ciki, wanda ita ce addu'a da aka yi takharijinta ta 37, a ta 38. Wannan rawa Ibn Bashkuwal bi sanadihi ila Ahmad bin Muhammad bin al-Attar an abihi qala kana lana jarun fa usira wa aqama fil asr 20 sana wa aysa an yara ahlahu. To shine ya kawo wannan, yake ba labarin cewa akwai wani makwabci da muke tare da shi, to shine aka kama shi din fiye da shekara 20. To saboda haka ita addu'ar ita ce min aina laka hadha fa inna hadha la yad'u bihi illa ta'ir. Ashe shi wancan wannan ne ce da kuɗin sun gamu da shi a abin nan a Ka'aba, Khidiru ne alaihi salam wa radiyallahu anhu. To shine ashe ya bashi wannan labarin, tunda shi yana zaga duniya gabaki ɗaya. Allahumma inni as'aluka ya man la tarahu al-uyunu ila qawlihi, a farkonta ne kawai ashe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wato shine yadda hadisin yake daga Anas ne bin Malik cewa hakika manzo sallallahu alaihi wasallama ya wuce ta gurin wato wani balaraban ƙauye ne yana yin addu'a a cikin sallarsa, yana cewa ya man la tarahul uyunu wala tukaliduhu zununu wala tasifuhu alwasifuna wala tugayyirhu alhawadisu wala yukusha ad-dawa'ir ya'lamu masaqil aljibali wa makayil albihari wa adada qadar al-amdari wa adada warq al-ashjari wa adada ma azlama alayhi al-lailu wa ashraka alayhi an-naharu wala yuwari minhu sama'un sama'an sama'un wala aradun aradan wala bahar illa ya'lamu ma fi qa'rihi wala jabalun illa ya'lamu ma fi wa'arihi. Ij'al khayra umri akhirahu wa khayra amali khawatimahu wa khayra ayyami yawma alqaka fihi. Shine iyakacin addu'ar kenan. To shine ya ce fawakkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil a'rabi rajulan faqala idza salla fa'atini bihi, kamar yadda dai na gaya muku, da ya gama sallah aka kai shi wajen manzon Allah ya yi masa wannan kyautar. To saboda gashi ne, kamar yadda ko da yaushe idan an zo irin wannan katama mukan yi ƙoƙari a samu wani abu muhimmin gaske wanda zai isa a rayuwa ya zama cewa ta amfani mutum insha Allahu. Kuma zan koma inda akwai, in na samu kwafe-kwafe ɗin, duk wanda yake wannan guri insha Allah za a bashi. In ba a samu ba za mu sake yin kwafenta mai wasali, wannan da na karanta ba wasali. Insha Allah sai a baiwa kowa da kowa. Wa'yancan ma da muka rubuta an yi photostat ɗinsu, kuma za a baiwa mutane. Kuma muna gode wa Allah subhanahu wata'ala tun daga farkon wannan karatu da muka fara, mun fara kamar yadda aka gani dai, insha Allah cikin kuma nasara da kwanciyar hankali, lafiya. Kuma gashi yau Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu ƙarshe.
Saboda haka muna gode masa. Allah muna ƙara gode maka, Allah muna ƙara gode maka. Watan wanda shine aka saukar da wannan littafi ga wanda ya kasance shine shugaban halitta gaba ɗaya, manzo sallallahu alaihi wasallama. Muna fata Allah ta'ala duk ya kankare zunubanmu, ya ‘yanta mu daga cikin azabarsa, ya yi mana rahama mu kanmu da dukkan magabatanmu, iyayenmu da kakanninmu da dukkan malamanmu. Sannan kuma bayan wannan muke fata Allah subhanahu wata'ala abubuwan duk da muka faɗa wanda yake daidai a wajenka muke neman ladan, saboda mu da ikilasi muka yi, kamar yadda na faɗa, ban taɓa faɗar wata magana ba a koyaushe da wannan shekara a ce dai ni da kaina na ƙago harafi guda ɗaya wanda ba daga Ƙur'ani ba ne, ko ba daga hadisi ba ne, ko ba daga wani malami ko wani tafi ba ne, ban yi wannan ba. Allah kai ne shaida, kai ne kabiru, kai ne basiru. Saboda haka, amma abin da muka yi kuskure muna fata Allah subhanahu wata'ala ka gafarta mana, wanda muka yi kuma daidai Allah ka ba mu lada. Duk waɗanda tun daga farko har zuwa yanzu suke taimakawa da halarta, gashi dai ba ma a wani guri ake mai faɗi ba, ba a cikin masallaci ba, amma dai ga kullum ɗin sai an zo. To Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ga shi kuma wannan da ya zama za mu iya babban bako a wannan a yau ɗin shine Alhaji Nuhu Gudaji, Nuhuddin Gudaji. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi. Shi ne wanda ya kasance jagora na wannan shiri, shi ne wanda ya kasance producer na wannan shiri da ake sa a gidan rediyon Kano AF da AM, da kuma shi wanda ya kasance shi ne shugaban gidan rediyon gaba ɗaya, Malam Gali Sadiq, wanda shi ma a tsaye yake kan waɗannan shirye-shirye da muke yi iri-iri. Kullum kuna jin mu tare da shi Malam Nuhu Gudaji, muna yin Mai Gida Kan Gida da waɗansu shirye-shirye. To dukkaninsu Allah ta'ala ya ci gaba da ɗaukaka su, ya ci gaba da kare su, ya ci gaba da yi musu albarka, ci gaba da yi musu suma irin abin da suke so. Waɗanda suka taimaka wannan shiri yake saduwa da jama'a, sun shi Ƙaraye da sauran duk waɗanda suke ɗaukar hotuna ake ta watsa su a kafofin yaɗa labarai iri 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 iri, ga su nan dai kowace kafar yaɗa labarai da ake yaɗa labarai ba inda ba sa kaiwa wannan tafsiri da salo iri iri yadda dai za a fahimta. To su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji kar ya hana su abubuwan da wato suke nema. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana sallah ƙarama ta wannan shekara, ta shekara ta 1442 ta hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama, ta daidai da miladiyya ta shekara ta 2021. Allah ta'ala ya ƙara maimaita mana. Allah muna roƙonka lafiyarka, muna roƙonka zaman lafiyarka, muna roƙonka kwanciyar hankali, muna roƙonka raya mu cikin albarka, cikin alkhairi. Muna roƙon jama'a ci gaba da yin addu'a. Babu in dai ka fahimci Allah ɗin, ka fahimci kuma addinin musulunci, mumini shine yake da buwaya da annabi da Allah subhanahu wata'ala. Ukun nan, walillahi al-izzatu wa rasuli wal mu'minun. To wa'annan su ne suke da buwaya. In ka kaskanta, kai ne ka ga dama. Mu koma ga Allah subhanahu wata'ala. Lan ya halika ahadun biddu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai halaka har abada yana yin addu'a. Addu'a yanfa'u mimma nazala wa ma lam yanzil. Addu'a tana amfana ga abin da ya sauko da abin da bai zo ba. Kuma Allah ta'ala ya ɗauki alkawari, ud'uni astajib lakum, a suratul Ghafir. Ku roƙe ni zan amsa muku. To mu roƙe shi, kar mu gajiya, mu roƙe shi, mu roƙe shi. Shi nacin yake so, naci yake so, ba kamar ɗan adam ba ne in kai ka dame shi da yawan roƙo ya kasance iji haushi kore ka. Shi so yake ai ta nacin, ai ta nacin, kar a ce nayi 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 Ba a karɓa ba. Abin da yake hana karɓar addu'a ɗin kenan. Duk wanda zai addu'a sai Allah ya amsa. In ka ga bai amsa ba, gajen haƙuri yayi. To saboda haka mu ci gaba da yin addu'a, mu ci gaba da yin addu'a ga kanmu, ga ƙasarmu, da kowa da kowa. Allah ka zaunar da mu a wannan ƙasa lafiya. Allah ka zaunar da jihar mu, jihar Kano, lafiya. Allah ka yi wa shugabanninmu jagora a inda za su gano gaskiya gaskiya ce su bi ta, mu bi su, su gano ƙarya ƙarya ce su kauce, mu ma mu kauce. Ci gaba da taimakawa a talakawa marasa ƙarfi, marasa aiki da sauran irin waɗannan abubuwa. Muke roƙo Allah subhanahu wata'ala, Allah ya taimaka musu, don saboda duk wanda ya taimakawa wani, Allah zai taimaka masa. Wala fi Allah ma kana al-abdu fi auni akihi. Kamar irin yadda irin su shi Abba Kaira, irin su Sammani, irin su Bahari, irin su mai baiwa sarkin Gaya wato shawara a game da sha'anin ne media, irin su Galadiman Gaya wanda ya zo, amma in ce a ai ba wani taro ne ake yi ba, kawai ya tafi, da sauran dai mutane duk su ma sun ƙoƙarin zuwa, muka ce a'a, a cikin gida muke. To saboda haka su ma duk Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alheri. Wanda suke bin mu a kafofin yaɗa labarai suke yin comment, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Mun faɗa ba ma damuwa da kowane irin suka, ba ma damuwa da kowane irin suka. Saboda haka abubuwan da muka faɗa da har mun ce ma a kawo hujja, ba za su kawo ba. Saboda haka ma mu ma mun janye wannan magana ta zancen har za mu samu miliyan da sauransu. Dama ba a yaɗa shi ba wannan da yawa. Allahumma yassir lana umurana ma'a rahati liqulubina wa abdanina was salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana, wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina, wa damis ala wajhi a'da'ina wamsakahum ala makanatihim wa yaqdiuna mun lam ja'i ilaina ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdar al-azim. Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim, tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im, da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
La ilaha illallah,
la ilaha